Bismillahirrahmanirrahim. Naiha. Babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Mota suka shiga sai gidansu. Tun a falo ya kai wa duwawunta mari tare da rungume ta a jikinsa yana shishin na wuyanta. Kana ya zagayo da ita gabansa suka haɗe baki suna kissing ɗin juna. Hannunsa ya tura cikin rigarta yana lalubar na shanunta. Kafin ya zare zip ɗin rigar ta zube ƙasa. Kan kujera ya kwantar da ita ya fara tsotsar bakinta har zuwa na shanunta. Sai nishi take tana banƙaro mai ƙirji tana shafa sumar kansa. Hannunsa ɗaya yana kan wandonsa. Da abar ta miƙe tana neman hanyar fita. Budewa ta yi ta shafo ta. Nishi kawai suke yi, janye ta yi daga kanta. Ta zura abar cikin baki. Nan fa Azad ya fara ihu yana nishin daɗi tare da danna kanta sosai. Kusan minti 10 ya kwantar da ita ya ware mata ƙafa. Ya zura harshe. Nan ta fara ihu tana wani nishi tana banƙaro ƙirji. Tana danna kansa ciki. Sai da ya gama rikita ta kana ya zura bananarsa ya fara caccakarta. Sai nishi da gurnanin daɗi suke yi. Juya ta yi ta yi mai goho. Doggy style ya ci gaba da lafta mata aba. Sun jima aka kafin su kawo. Bedroom suka wuce, nan aka sake buga wani. Kana suka yi wanka. Tea ya haɗa musu, ya soya egg suka ci. Bayan sun kammala ya riƙo hannuwanta ya ce, "Baby, kisan ina masifar son ki da ƙaunarki. Ina so ki fahimce ni ki bani haɗin kai. Zuwan da muka yi ƙauye ranar da za mu dawo, Daddy ya ɗaura min aure da wannan shegiyar yarinya. Ina so ki taimaka min idan ta tare mu ci ubanta, mu gana mata azaba har sai ta gudu da ƙafafuwanta. Don wallahi bana son ta, na tsane ta. Ji nake kamar na kashe ta." Wani ɓangare Farida ta ji daɗin maganar, amma abinka da mata sai da kishi ya motsa. Azad ya ta bata haƙuri, ya sanar da ita sabon gida za su koma, ya saka a kawo mata sabbin kayan ɗaki da sabuwar mota. Suna nan zaune kiran Momi ya shigo wayarsa, ya ɗauka tare da sallama. Amsawa ta yi can ciki kana ta ce, "Ina son ganin ka yanzu, kar ka ɓata min lokaci." Okay ya ce kana ya katse wayar. Farida ta ce, "Idan ka je kar ka daɗe, ina jiran ka." Key ɗin motarsa ya ɗauka ta raka su kana ya fita. Wayarta ta ɗauka tana duba lambar Aliya. Ta kira, bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Aliya, akwai ƙura fa. Wallahi iyayen Azad sun aura mai wannan shegiyar yarinya. Ba boka ya ce kan in yadda ko zama wuri ɗaya su dinga yi ba. Amma fa Azad ya tsani yarinya. Ya ce idan ta tare mu ci ubanta yadda ya kamata." Ɗayan ɓangaren Aliya ta ce, "To ai wannan abu ne mai sauƙi. Amma fa ina tsoron ya fara santa. Yadda yake bani labari kyakkyawa ce fa, komai ta haɗa. Amma za mu yi maganinta. In dai boka na nan ai dole mu yi nasara." Farida ta ce, "Haka ne fa ƙawata. Gobe za mu tare sabon gida, za a sauya min mota." Shewa Aliya ta kana ta ce, "Congratulations bestie. Sai na zo gobe." Suka yi sallama. Azad kuwa falo ya samu Umma, har ƙasa ya durƙusa ya gaida ta. Kana ya wuce bedroom ɗin Momi. Zaune ya same ta gefen bed. Gaida ta yi ta amsa kana ta ce, "Mota nake buƙata sabuwar dan ta gani ta faɗa." Cike da mamaki yake kallon Momi. Duk manyan motocin da ke gidan nan wasu ba a taɓa hawan su ba, me za ta yi da mota? Katse mai tunani ta yi ta ce, "Ko ba zan samu ba ne? Na kana raba idanu." Ya ce, "Ni Momi, an gama. Wace kala ke so?" Ta ce, "Fara nake so tas mai baƙin gilashi." Ya ce, "Shi kenan." Har zai fita ta biyo bayansa tana faɗin, "Mu je ka duba Naiha. Ba ta da lafiya." Jiya kansa ya sara saboda kiran sunanta da Momi yi. Sai ce wai, "Mom, ina Al'amin ne?" Ta ce ya wuce London wurin ƙaro karatu. Daga haka bata sake magana ba. Har bedroom ɗinta suka shiga, Naiha na kwance rub da ciki. Daga ita sai rigar bacci iya cinya. Duk rigar ta kwashe zuwa samanta. Duwawunta duk a waje. Momi kuwa kallo ɗaya ta yi mata kana ta juya ta bar ta nan tsaye. Naiha kuwa bacci take ba da san abin da ke faruwa ba. Ya jima tsaye kafin ya fito. Ya yi wasu Momi sallama ya fita. Umma ta kalli Momi ta ce, "Don Allah ku dinga tausaya wa yaran nan. Ku daina takura mai. Addu'a ya kamata ku yi mai. Kuna ɗora shi a hanya. Da hankali zai fahimci komai." Momi ta ce, "Rahama kenan. Wallahi babu kalar kulawa da ba mu yi wa Azad da ɗora su a hanya. Amma abu ya gagara. Sai fa kiga ya ɗan dawo normal. Bayan kwana 2 sai ya sake dawowa halinsa. Addu'a kuwa muna yi." Umma ta ce, "Allah ya kyauta ya raba su da wannan shegiyar yarinya mara mutunci." Momi ta ce, "Amin."
Washe gari Momi da Umma suka je duba part ɗin Naiha. Komai ya ji alhamdulillah. Saboda ko 'yar gwamna ba za ta gwada wa Naiha kayan ɗaki ba na kece raini. Ga kayan kicin na gani na faɗa. Gyara wasu abubuwa suka yi, kana Momi ta rufe sadaki saboda ta san kaf Farida za ta iya zuwa part ɗin. Za su fito kenan sai ga Azad tare da wasu motocin kawo kayan ɗaki. Kallon kayan ta yi sama da ƙasa. Kana suka shige mota. Azad ne ya ƙaraso ya gaida Umma da Momi, kana ta ce, "Kaga ban ga motar ba. Ko sai ka gama hidima da matarka?" Ya ce, "Sorry Momi, insha Allah anjima za a kawo." Kana suka wuce. Ƙarfe 4 na yamma mota ta iso. Momi ta kira Naiha ta duba motar, ta miƙa mata key ta ce, "Gashi na cika miki mafarkinki na mota fara mai baƙin gilashi. Wannan kyautar aurenki ce, sai daddyn ku ya dawo ya baki tashi kyauta." Naiha sai hawaye, ta rungume Momi saboda farin ciki. Haka Momi ta dage sai gyaran jiki take wa Naiha ciki da waje. Kana ta haɗa mata kayan lefe, kuɗi ta tura wa ƙawarta da ke Dubai. Saitin akwati uku, tana ta raba wa teloli kayan a ɗinka mata. Ta zuba masa manyan kuɗaɗe. Ana saura kwana 2 Naiha ta tare, aka kawo mata ɗinkunanta gaba ɗaya har na fitar biki. Momi ta kira abokin Azad Mansur ta sanar da shi komai. Kana ta ce dinner take so a yi, ta gani ta faɗa, ya shirya komai yadda ya kamata ya sanar da abokansu. Duk wannan bidirin da ake yi Azad ba shi da labari. Sai ranar dinner ƙarfe 6 Momi ta kira su tana son ganin sa. Ana gama sallar isha ya zo gida. Abun mamaki duk abokansu na gida. Sun yi shiga ta alfarma. Gabansa ne ya buga da sauri yana faɗin, "Allah ya sa Momi ba sanar da su ta yi ba. Sun aura mai wannan 'yar ƙauyen." Ciki ya shiga. Momi na falo tana ganin sa ta ce, "Mu je ciki. Magana za mu yi." Ba mu suna shiga ta rufe ɗakin. Kana ta bashi kaya ta ce, "Shiga bathroom ka shirya, yanzu ina jiran ka. Wallahi ka ji na rantse idan ka ɓata min lokaci sai ranka ya ɓaci." Da ayar tambaya yake kallon ta ya ce, "Momi, kayan menene wai?" Bata jiyo ta kalle sa ba ta ce, "Dinner auren ku. Kar ka dame ni fa, yi sauri ina jiran ka." Kamar ya kurma ihu kai shiga bathroom ɗin yayi zaman sa. Har Momi ta kammala shirya ta buga ƙofar ta ce, "Wani zaka yi wa halin banza? Idan baka fito ba sai na ɓata ma rai." Dole ya saka kaya ya fito ya masifar kyau saboda Azad kyakkyawa ne ajin farko. Idan ka gansa zaka ɗauka Balarabe ne, ko Hausa baya ji sai yayi magana. Ga ƙirar jikinsa irin na jarumai. Ƙwayar idanunsa ash lips ɗin red ya haɗu sosai. Turaruka ta feshe mai jiki da su. Kana ta ɗauko wrapper dress ta saka mai cikin aljihu. Ta ce, "Wannan kuɗin da su za ka yi wa matarka liƙi. Kuma wallahi wallahi Azad, in ka yadda ka bani matsala sai na yi ma abin da baka taɓa tunani ba. Ka dai ji na gaya ma. Idan kuma ganin kake yi ba zan iya aikata abin da na faɗa ba, to ka yi wani abu wanda zai ɓata min rai a wurin ko matarka." Ya ce, "Insha Allah zan kiyaye Momi." Banza ta yi da shi suka fita falo. Ta tsayar da shi ta shiga bathroom ɗin Naiha ta fito da ita. Ya subhanallah. Jama'a kun ga kyau iya kyau? Masha Allah. Kyau ya haɗu da ɗan uwansa. Naiha da Azad har kama suke yi da juna. Sanye take cikin dinner gown tana ja har ƙasa. Ga ɗaurin kallabi da aka buga mata. Kai masha Allah. Komai nata ya fito cif ita da Azad kamar su suka halicci kansu. Sai baza ƙamshi suke yi. Lace ɗin ya yi mata kyau sosai, ash ne. Ɗan kwalin da aka ɗaura mata fari. Azad kuwa farin yadi ne a jikinsa. Momi ta ce, "Riƙe hannunta ku fita, ga ni nan fitowa." Dubansa ya kai inda take, hannuwanta sun sha ƙunshi maroon, sai ƙyalli yake yi. Ga ring ɗin gold sanye a yatsunta, sai awarwaro da agogo. Gudun Momi ya same su a wurin ya fusge hannunta suka fita. Da sauri suka fita mota suka shiga. Neha ta ƙwace hannunta tana jan tsaki. Kallon ta ya kana ya ce, "Wallahi idan kika sake yi min tsaki sai na fasa miki baki. Mara kunyar banza." Shiru ta yi amma za ta rama wannan zagi. Momi ce ta fito kana Mansur sauran abokansa suka ja motoci zuwa wurin dinner. Hall ya cika sosai, amarya da ango kawai ake jira. Suna isowa masu kyamara suka fara ɗaukar su hoto da bidiyo. Masu gidan TV. Mamakin abin ya baiwa Azad, ko aurensa da Farida ba a yi wannan kashe kuɗin ba. Haka sun yi bidi'a kala-kala amma babu wacce ta kama kafar wannan. Har da mawaƙa Momi ta gayyato. Ali Isha, Ali Jita da sarkin waƙa Ado Gwanja. An ci an sha an raba jama'a kyauta. Kana MC ya kira amarya da ango. Mawaƙa suka fara fitowa suna rera musu waƙa. Azad da Naiha.
Don har abokan Daddy sun zo wurin. Uwayen ango da amarya aka kira. Mommy da Daddy suka fito. Nan fa DJ da MC suka ruɗe. Gani yadda ake zubar da rafar dollars kamar a banza aka same su. Kowa ya yi bajintarsa. Kafin suka yanka kek aka yi musu hotuna irin na pre-wedding. Kafin 12 na dare taron ya watse. Gaba ɗaya hankalin Azad na wurin Farida saboda kiransa kawai take yi. Babu yadda za a ɗauki waya. Babu yadda zai iya ɗauki waya. Suna shiga mota ya ce wa direba ya fara sauke sa gida. Kana ya wuce da Naiha. Haka kuwa aka yi, yana ajiye su kana ya wuce da Naiha gida. Azad kuwa falo ya samu Farida ta cika fam kamar za ta fasa ihu. Tana ganin sa ta ci kwalar rigarsa ta ce, "Azad, ni za ka yaudara da cin amana? Ka ce mun baka son yarinyar nan, amma gashi duniya ta gama ganin dinner auren ku kai da ita. Ka yi rawa tare da ita, har da riƙo ƙugunta. Ka ba ta kek a baki, ita ma ta baka. Wato ni kamar 'yan iska mara amfani. Har da gayyato 'yan gidan TV da manyan mawaƙa. Auren mu Ado Gwanja kawai ya zo. Yanzu me zaka gaya min? Mayaudarin banza, maci amana ɗin." Dakata. Dakata haka Farida, ya isa. Ni ba mayaudari ba ne. Ban ci amanar ki ba. Duk wannan abin da kika gani Momi ce ta shirya komai ba tare da sani na ba. Ita da Mansur suka aiwatar da duk abin da kika gani. Wallahi wallahi Momi ta saka ni gaba har wurin dinner. Kayan jikina ma ita ce ta bani. Rantsuwa ta yi min akan idan ban yi abin da ta saka ni ba, komai za ta iya yi min. Ina tsoron abin da zai raba ni da ke Farida, amma ke babu abin da kike yi idan ba zargina ba. Haba dan Allah. Da wanne zan ji? Da masifar Momi ko da 'yar iskar yarinyar da suka aura min? Please, ki bari na samu nutsuwa ta ɓangaren ki mana. Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. Rungume sa ta yi kana ta ce, "Sorry baby, ka san ina masifar kishin ka ne. Na kasa control ɗin kaina ne." Kiss ɗinsa ta shiga yi, suka zube kan kujera suna lalabar juna. Har ta raba sa da kayan jikinsa. Dama rigar bacci ce a jikinta. Tun suna tsaye ya janye ta. Bananarsa ta zura a baki, ta fara tsotsa. Sai da ta gama rikita shi kana ta hau kansa, ta zura mai na shanunta a baki. Ta fara sukuwa kansa suna ihu gaba ɗaya. Sun rikita falon. Sai da suka gama sha'ani kana suka shige bedroom. Wanka ya kana ya kwanta. Farida kuwa har bacci ya ɗauke ta. Babu yadda bai yi ba ta yi wanka ko tsarki amma ta ƙi. Dole ya rabu da ita. Ɓangaren Naiha kuwa wanka ta yi kana ta kwanta. Zuciyar ta fal da tunanin Al'amin. Ko ina ya shiga? Ta kasa tambayar Momi kar ta yi zargin wani abu. Washe gari aka yi walima ta alfarma. Neha ta sha kyau na gani na faɗa. Ƙarfe 6 aka fara shirye-shiryen kai Neha gidan mijinta. Nan fa ta fara kuka. Ita babu inda za ta je. Da ƙyar ta yi wanka aka shirya ta. Fatima ɗiyar ƙanwar Momi ta taimaka mata. Ta saka alkyabba ta feshe ta da turaruka. Kana aka fito da ita wurin Umma. Nasiha ta yi mata sosai mai ratsa jiki da zuciya. Kana Daddy ya yi mata. Sai kuka take yi. Ita ma Momi ta yi mata. Kana aka fita zuwa kai ta. Nan fa suka ga hauka. Sai da Fatima da Momi suka saka ta mota da ƙarfin tsiya. Kana suka tafi. Ita kanta Umma sai da ta yi ƙwalla na tausayin ‘yarta. Fatan alkhairi ta yi mata sosai. Ƙanwar Momi ta ce a shiga da Naiha fat ɗin Farida. Momi ta ce a'a, ba mutunci ne da Farida ba. A barta kawai, idan Azad ya tashi ya haɗa su ya yi musu faɗa. Haka kuwa aka yi. Har bedroom suka ajiye Neha. Suka ƙara ja mata kunne. Kana aka barta tare da Fatima. Suna fita Momi ta kira Azad ta ce wallahi idan ya kuskura kwana fat ɗin Farida ba na Neha ba, bata yafe mai ba. Ta kashe waya ta kira Mansur akan ya tabbatar an yi komai kamar yadda ake yi. Haka kuwa aka yi. Bayan kowa ya watse ya je fat ɗin Farida. Suka fito zuwa fat ɗin Neha. Tun a falo Farida ke rabon idanu. Ganin dukiyar da aka narka mata. Faɗa ma ɓata baki ne. Bedroom ɗinta Azad ya shiga. Tana nan zaune sai kuka take yi. Tabe baki ya kana ya ce, "Ke fito, ina jiran ki a falo." Ya juya ya fita. Shiru ta yi da kukan amma ta ƙi fita. Kusan minti 5. Zuciyar Azad ta kawo wuya ya koma don ganin abin da ya hana mata fitowa. Ba ta kan bed, motsi ya ji bathroom. Tsayawa ya ta fito ɗaure da tawul. Ya ganta kamar kawar da kansa ita kuma kamar bata san da mutum a ɗakin ba. Ta zauna gaban mirror tana shafa mai. A kufule Azad ya ce, "Ki tsabar rashin mutunci da rashin kunya. In kira ki amma ki banni zaune kamar wani ɗan iska ina jiran ki." Banza ta yi mai ya ce, "Ke wai ba da ke nake magana ba?" Bata ɗago ba ta kalle sa ta ce, "Baka ji abin da bakinka ya faɗa ba ne?" "To ni ta ya zan san da ni kake? Na ga ai ka san sunana." Hannu ya kai zai mare ta, ta wuce ta ce, Wallahi kana duka na sai na gaya wa Daddy, kuma ka san abin da zai biyo baya. Farida ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Diya, wai me kake yi ɗakin wannan jakar?" Naira ta ce, "Jaka na gida kika baro. Kuma a yau kwana na ne, babu inda zaki je. Kuma a yau kwana na ne, babu inda zan je. Kama hanya ki bar min ɗaki." Farida ta ce, "Kan uba, ni zaki zaga? Wallahi yau daren ki na farko sai ya zame miki baƙin dare wanda ba za ki manta da shi ba." Dariya Naiha ta yi kana ta ce, "Idan kin fasa abin da kika yi niyya, Allah ya tsine miki." Jabka ta je ta kai wa Naiha. Azad ya riƙe ta ya ce, "Please baby, rabu da ita. Ta ya zaki haɗa jiki da 'yar ƙauye jaka?" To masu saurare, za mu da.